ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 19 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai daidai da 4 ga watan 6 shekara 2026. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 717 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka na Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne daga Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Turar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa ba dan komai ba sai dan da awarsa da fatan Allah idinihin malam, Allah kuma ya gafarta masa, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Idan ba manta ba dai muna cikin karatun Kitabu Saumi, inda muka kwana aje babu jubil fitri ala man ajhadahu sawmu wa tadarrara bihi, babun da ke nuna wajabcin alfitr shine aje azumi, mutum ya ci abincin shi. Amma man ajhadahu sawmu, amma wannan ga mutumin da azumi ya wahalar da shi. An ce ajhadahu ay at'abahu, wato azumi ya galabaitar da shi. Wa tadarrara bihi, ya zama kuma yana cutuwa sakamakon rukun shi da wannan azumi din. Muka ce wannan babun a wasu nusakh din babu shi ko? Yawwa, to za mu karasa, za mu tashi mu je mu mai karanta, amma zai zama za mu karanta zama wani matashi a yau. Malace qala haddathani Muhammad bin Musanna qala haddathana Abdul Wahhab ya'ni ibn Abdul Majid qala haddathana Ja'far an abihi an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم خرج عام الفتح إلى مكة في رمضان، فصام حتى بلغ كراع الغميم، فصام الناس، ثم دعا بقدح من ماء فرفعه حتى نظر الناس إليه، ثم شرب. فقيل له بعد ذلك: إن بعض الناس قد صام، فقال: أولئك العصاة، أولئك العصاة. To Malik ke cewa wannan hadisi ya sabar ga Malam Muhammadu ibn al-Musanna. An fahimta ko? Muhammad ibn Musanna shi kuma ya ce Abdul Wahhab shine ba shi hadisi, ya ce in ba gani shi da dan Abdul Majid Al-Thaqafi. Yace haddathana Ja'far. Ja'far ya ba mu hadisi. Wannan Ja'far din je mun bayan cewa shine Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wanda ɗan shi'a suke dangantawa shine cewa shine imamin sa na shida a cikin a'imma 12 da suke lissafawa, wanda kuma suna cewa mazhabin da suke bi wai mazhabin Ja'fariya ne, shine suke dangantuwa cewa wai mazhabin shi ne.
Domin sa'a ne na irin su Imam Malik. Yawan bayani cewa wannan malami ne na Ahlus sunna, ba malami ne dan Shi'a ba, ba abin da ya haɗa shi da ɗan Shi'a, saboda shi ya taradda an Abi Bakarin wa Umar wa sa'iris sahaba. Kuma har yana yaban, kamar da muka ce, yana yaban Sayyidina Abubakar cewa Abubakar so biyu haife shi, saboda mahaifiyar da ta haife shi, shi Ja'far ɗin, jika Sayyidina Abubakar ce, ta wajen jikan ma Abu sai ta wajen Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar. Sannan ita kuma ta mahaifiyar muka ce ƴar gidan Abdurrahman ibn Abi Bakar Siddiq ce. Da haka alaƙa ce kyakkyawa tsakaninsu da wayannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma mun bayyana cewa auratayya ta yi tsakanin sahabbai ƙwarai da gaske, sosai ƙwarai da gaske. Shaƙiƙiyar Sayyidina Hassan da Hussein ita ce Ummu Kulsum, ta auri Sayyidina Umar, kuma halittafan shi a surutu wannan auren. Shaƙiƙiya wadda uwa ɗaya uba ɗaya da Sayyidina Hassan da Husaini tana auren Sayyidina Abubakar, ai Sayyidina Umar, kuma ta kafa mishi ƴaƴa. Ina fatan ban ba. Sannan a cikin ƴaƴan Sayyidina Ali dan Abi Talib akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman. Wannan Allah akwai cikin su. Cikin ƴaƴan Zainul Abidin akwai Nana Aisha, akwai masu ɗauka na Aisha. Sannan sun aurataya tsakanin su. To cewa wayannan sahabbai sun ridda, in ka kalli wannan abin sai ga cewa akwai ɗirkani a cikin magana, ko ba haka ba? Sai na Ali a wajen ƴan Shi'a ma'asumi ne. Ma'asumi shine wanda baya kuskure, a wajen su cewa ma'asumi ne. To kuma ya aka yi aurar da ƴar shi ga Sayyidina Umar dan Khattab? Kaga a nan in ya tabbata haka, to kaga sun warware mene isma din kenan. Saboda yanzu Aliyu ya aurar da musulma jikar manzon Allah ga kafiri Umar kenan, zai yiwu? Ina fatan fahimta. Idan har ta yiwu an yi haka din, to kaga ya zama ba adali ba, ba masu ba amintacce ba ne ma shi Aliyu kenan. Ko kuma ya zama sun yarda cewa to Umar da aka bashi auren jikan manzon Allah, to musulmi ne, mumini ne aka bashi aure. To ko kuma nan mazhabin in Shi'a ya faɗi gaba ɗaya kenan. Ina fatan fahimta. Suna danganta Umar cewa shi ya kashe Nana Fadima, yayi mata barin ciki da kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Kuma ya ɗauki ƴarta ya ba sai da Umar. Ɗan sha ina hankalinku yake? Ya ɗau ƴarta ta cikin ta ya ba wanda ya mata bari ciki har ta mutu, sakamakon haka har je zai ƙona gidanta. To shi Ali ko ba matsoraci irin shigon haka ne. Ina fatan fahimta. In dai haka ne, to bai zama jarmai ɗin ba kenan. Ba wani sokon mutum da za a haka ya ba da tukuicin yashi ga wanda ya mai haka, ba wani soko a duniya zai haka, ko akwai? To kenan lazimin magana kwara ɗaya ce cewa a'a, Sayyidina Umar abokin Ali dan Abi Talib, tunda duk da ya haife shi ma, amma abokantaka ce, ƴan uwantaka ce ta mutunci a tsakaninsu, wanda wannan shine haƙiƙanin magana gaskiya. Amma magana can in ka ce ya ɓarar mata da ciki kaza ko ya bashi ya ta ce ya zama dolo wawa bai da hankali kenan, ka siffanta shi da siffar da bai kamata ka a siffanta mafi kaskanci cikin musulmi ba. Idan kuma ka ce a kafiri ne ya bashi ya kuma, to kuma me nan ma adala ta kubuce kenan. Dan bai halasta a aurar da musulma ga kafiri ba, dan Allah ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, ba a aurar da 'ya'ya ga mushrikai sai sun imani tukuna. So irin wani abu suna nan da yawa ga sana a ciki. Yawa kun fahimci wani abun ko? Da haka malaman shi Ja'far Sadiq wannan su ne sabon manzon Allah da manya-manyan cikin tabi'ai, shi ma wasu cikin tabi'ai manya-manya suka karantar da shi. Ba shi kenan ba? Ina fatan kun fahimci wani abu. Allah ka samu dace. Wato ni har na karasa da wani irin waya ake a jefa mutum addinin shi a nema. Saboda ga Qur'ani ga hadisi muna da su. Qur'anin nan cike yake da yabo ga sahabban nan da imaninsu. Ka duba inda Allah ya bai cewa amanar rasulu, annabin manzo Allah sassin yayi imani da Allah. Sai ce mene? Amanar rasulu bima unzila ilayhi. Allah annabi imani da abin da aka sauka masa shine mene? Alqur'ani. Sai ce mene?
Wal mu'minuna, haka nan mu'mine ma su ma sun imani da abin da Allah ya sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ce kullun amana billahi wa mala'ikati wa kutubi rusuli. Yanzu Allah ya tabbatar da imani wannan sahabban. Kai kuma ka zo ka ce duka sun yi ridda sai mutum ƙwara huɗu ne ko guda shida ko guda nawa. Anya maganar Allah za a ɗauka ko maganar kai da ka zo ka ce sun yi ridda? Ina fatan kun fahimci wannan abu. So mu Qur'ani yana mana cikakkun masu imani. Da haka al-Imam Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafin Al-Fisal fil Milal wa Nihal yake cewa wanda ya soki sahabban nan ya fi jakin garin su bata. Domin ce akwai ayoyi a Qur'ani sama da 80 waɗanda suna yabo ne ga wane? Ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abi ko ce wa fil fatahi ayun lis-sahabati tamdahu. Ka kanta su fatahi gaba ɗaya tana yaban sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sau ne zo kuma sai zama baya da attack, ba wanda ya rena sai su. Ina ba za su zauna lafiya ba. Shi sa kaga Allah ya masa jaza'an wifaqa. Da inda kaga dan Shi'a za ga cikin damuwa da bakin ciki da wahala, kaga cikin walwala. Kullun cikin nukuburci, kullun cikin munafunci, kus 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 haka a dan ware. An ga mutane su da ana wani ɗarɗar, ana ɗan ɓoyewa haka, sai a fasa magana da ake yi. Haka dai kullun suke rayuwa. Yadda musulmai ke rayuwa cikin buɗaɗɗen zuciya da inshirahu sadari, ba sa yi wannan rayuwa. Allah ka tsare mu. To sai yake cewa an ja qala haddathana Ja'far, Ja'far ba hadisi an abi, daga babansa shine Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Duka muke faɗa gaba ɗaya kamar da muka faɗa jiya. Wannan mu aqidar mu kenan cewa waɗannan sabon sai mu ce da su mene? Duka radiyallahu anhu, da Ahlul Bait ba Ahlul Bait ba. Kuma wallahi wannan abin da muke faɗa shine har ƙashin zuciyarmu, yarda ce da ƙauna ta sa muke faɗan haka. Idan da a ce a cikin, Allah kiyaye, ba haka ba, bai faru ba, da a ce a cikin ƴaƴan annabi a ce akwai irin ɗan annabi Nuhu, abin da Allah faɗa akan ɗan annabi Nuhu shi za mu faɗa akan shi. Kamar Allah bai kunta haka ba. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka mu da gaske muke son su, ba wanda muka yi asara. Muna son sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda Allah yana mu so su, annabi ya ce mu so su. Muna son kuma ahal bait rasulillahi. Amma babu asarar wanda ya raba guda biyu, ya ce shi yana son wa'ancan, bai son wa'ancan. Sai yake cewa to shi kuma daga Abu, babansa shine Muhammad ibn Ali, ya ce haddasana an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, daga Jabir dan Abdullah, Allah ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kharaja amal fatihi ila Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita shekarar da aka ci Makka da yaƙi zuwa garin Makka. Wannan amul fatih, kamar mai bayanin jiya ko, ita shekara ta nawa bayan hijira? Shekara ta nawa? Shekara ta shida? Shekara ta takwas. Ya kuke ɗarɗar ne? Wannan fa shi sa muka karraka littafin sira a ajin Jabir, saboda na fahimci da yawa musulmai ba san tarihin manzon Allah keke da keke ba. Keke da keke ba san tarihin manzon Allah ba. Yanzu ka ce Abul Fatihi, me ya faru sande fatahu Maka din ma? Ya aka yi a hanya? Me ya faru? Ina aka biya? Ina sariya kaza? Waye jagoranci sariya din? Tab, ai wallahi wani sai dai ka yanka shi. To su kuma sahabbai ko irin Sa'ad bin Waqqas da sauran sahabbai ko sun mai da abin nan kaman fira ne a cikin gida kawai. Yara ƙanana duk sun san wannan abun. Har saɓan da ake da sunan sariya kaza, rana kaza ta fita, wannan kaza kaza, duk ƴaƴan sahabbai sun san wannan abun. To yanzu iyayen yaran ne ma ba su san tarihin ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka sahabbai suke cewa waɗannan tarihi da manzon Allah ku kiyaye, ku haddace, hadhihi ma'asiru abaikum. Wannan su ne abubuwan alfahari, abin a faɗa, a nuna, a gani na iyayenku. Kuma ji wani abu? Don haka mutane suna buƙatar su sa basira. Kuma tarihin manzon Allah ba irin tarihin sauran mutane ba ne jama'a. Tarihin manzon Allah ba irin sauran mutane ba ne. In ka zo kana tarihin abin nan sa Isaac Newton, Isaac Newton ko ba mai abin nan ba, mai physics kenan ko? To in ka zo kana tarihin sa, me zaka gani?
Wata kila muka ce maka ɗan giya ne ma, wata ce maka tsintacce ne, a ce maka kaza kaza, ba irin wannan ba ne. Ba kuma tarihi ne irin na Sardauna ba, ba irin tarihi ne na wani ba, a tarihin manzon Allah addini ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Shirya ce, abun koyi ne wanda idan ka bi ɗakin ɗakin to sai hanya ta bulle maka, sai ka samu tsira. Akwai ilmomi zankama a ciki, kuma zai wahala ka zama ba gidaje in an koya maka sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka samu malamin da ya iya koyar da kai ka je. Ku dai je ku ɗauki karatun sira ta Malam Albani da ya karanta a fiqhu sira, wadda Malam Albani ya karanta, yana nan akan YouTube an sassa shi. Ka je ka saurara kan gajin ka ji irin ilmomin da ake fita a cikin sira ɗin. Kuma kullun za a karanta sai kaga sababbin abubuwa ga sana. Ga Muhammad Ali Sallabi na rubuta Siratul Rasul sallallahu alaihi wasallam, ga nan katon mujalladi, ya kamata a mai da shi ko da ke ana buga shi a mujalladi guda biyu ma. Ka je ka karanta, da yake yana haɗawa da wannan rayuwar da muke ciki, kaga ilmomin da ake samu na siyasa, na tattalin arziki, na harkar soja, na me, duka je karanta ka gani. Yawa kuma ta wani abun ko yanzu ko a wannan awon fate din akwai hurɗa ta diplomasiya a cikinta, a cikin awon magana awon fate ɗin nan. Kamar na gaya muku jiya, lokacin da aka zo sulhun Hudaybiya, da aka zo sulhun Hudaybiya, shi kuma sulhun Hudaybiya an sha wace shekara ne? Shekara ta nawa? Shekara ta 6 ko? Bayan an gama wani yaƙin kenan, an gama Ahzab ko? Khandak, ina fata an fahimta. Allah ka samu dace. To a shekara ta 6 aka yi sulhu Hudaybiya in za ku tuna. Wato dole dai a dawo a sa karatun sira dora mu a ci gaba da yi. Amma sai dai na jin a wani wajen za a sa wannan karatun sira ɗin ko? A samu kamar markazin salafiya ko kuma wani waje a sa karatun dai. A ringa taɓa sira ɗin saboda mutane a wayar da kansu. Yanzu ko an ce mutum ya koma YouTube ya ɗauki karatun da aka yi, wani ba zai koma ba. Ayatar da aka zo karatun wanda aka zo sulhu Hudaybiya, an sa sharuɗa, duk wanda ya gudu daga cikin musulmai ya koma wajen kafirai za su riƙe kayansu. Haka aka yi ko? Duk wanda ya gudo daga cikin kafirai ya zo wajen musulmai, idan dangin shi ka zo an shi za a ba su mai da shi wajen kafirai. Annabi ya ce a sa yayi. To wannan abu bai sabai daɗi ba. Dan zahirin shi menene? Renin wayo. Ni nawa ya zo wajenka ka riƙe, nawa da ke wajenka ya dawo wajena ka cin baka. A zahirin shi menene? Eh? Ayya, kuna ɗarɗar. A zahirin shi renin wayo ne da zalunci, ko ba haka ba? Na ce ni shi ce muku a zahirin shi saboda a hakikatan shi manzon Allah da ta masani akan abu. Masu ilimi irin su Abubakar sun fahimci yadda abun yake a lokacin. Shine ai duk wanda ya gudu daga wajen manzon Allah ya koma wajen kafirai, me amfanin shi an dawo da shi? Bai da wani amfani. To wanda ya zo wajen manzon Allah dama na shi ne a maka yi saɗaɗo ya gudo, in an mai da shi wajen kafirai zai koma kafircin shi? Da haka tana nan dai ba wani abu, sai dai mai ƙara samun lada akan aikin da ake azabtar da shi da ake. Shi yasa shi annabi an shi wannan dokar. Amma waɗanda ba su zurfa bincike ba cikin sa suka ce ba za su yarda da wannan ba, irin su Umar. Sannan aka sa dokar mene kuma? Za a zauna shekara 10 ba faɗa babu yaƙi. Ina fatan fahimci wani abun. Sannan manzon Allah ya koma bana ba zai shiga Maka ba sai ba iya dawo. Su kuma su fita kwana 3, a bar shi kwana 3 ya sakata ya wala da jama'arsa. Rana 3 na karewa, ran 4 ga wata ya fita. Annabi ce duk a sa hannu. Su dai sabbin suka ce to ga mun zo da hadaya ga tun daga Maka muna labbaika Allahumma labbaika, ga Maka muna gani, a ce ba za mu shiga ba. Ina fatan fahimta. Wanda ya fi kowa magana a wani abin shine Abubakar, a Umar kai. Shi kuma Abubakar ya ce da shi, kai Umar, elzam garza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kalzamci abin da manzo Allah ya gaya maka, innahu rasulullah. Ai mun riga mun gama magana tunda muka ce mun yadda shi manzon Allah ne, to diya da yanka ta ƙeye ne ko ta karkace ko ta ina, haka za mu ci. Ballantana yankan manzon Allah yanka ne mai kyau. Ya ce a wasa wuƙa, ko ba haka ba? A kwantar, a ba dabba ruwa ta sha tukuna, a kwantar a hankali. Yankan manzon Allah mai kyau ne, da haka haka za mu ci. To kun ga da aka gama wannan sulhu din, Sai aka ce to tunda akwai shaidun gani, tunda rikici ya so barke kabila, sai aka ce duk wanda yake so ya zauna ɓangaren manzon Allah cikin ƙabilun Larabawa, to ya shiga ya zauna ɓangaren, ya bayyana. Wanda yake so zauna ƙa'ida da sharɗan Qurayshawa ya zauna. Banu Bakar, Banu Khuza'a suka ce to su suna ɓangaren manzon Allah, amma fa ba su musulunta ba su ma. Su wancan suka ce suna ɓangaren Qurayshawa, Banu Bakar. To sai aka ce to shikenan. Ma'anar wannan shine, ko da akwai fada tsakanin Banu Bakar da Banu Khuza'a, yanzu ko an haɗu ba dama, ko da wani ya kashe muka ɗan ba kashe shi ba, tunda an yi alƙawarin zaman lafiya, ba wanda ya taɓa wani. Kun fahimci wani abun ko? Idan wani cikin ƙabila ya taɓa wani ƙabila, to an wura alƙawari kenan. Ma'anar wannan kenan. Sannan idan musulmi ɗan ƙabilar Bakar, ba wai sai a cikin Ƙuraishawa ba, da ya gudu ya koma wajen manzo Allah, in suka je dole a dawo masa da shi, domin suna ƙarƙashin Ƙuraishawa. Yau kun fahimci wani abun ko? Ko ya koma ƙabilar Banu Bakar a Khuza'a, dole a mai da shi. Wannan sharaɗin kenan. To kaga wannan shine abin da ya faru. An tafi kenan, sai wasu cikin ƙabilar Banu Bakar suka laɓa, suka samu Khuza'a a cikin dare, suka bubbuge su, suka kashe wajen mutum nawa. To bai wannan kenan, kaga an mene? Sun waye warware kauri kenan? Qurayshawa, tunda wanda suke da alliance da su, su suka je suka yi wannan, me yasa ba su hana su? Ta kaga sun warware kenan. Su kuma wa'ancan tunda suna sharɗin manzon Allah, sai suka garzaya cikin Madina ko suka ce to Rasulullah, ga abin da muna cikin sharɗin ka, ga abin da aka yi mana. Sai annabi ya ce to ko sun tsokalo tsiyar, a shirya kawai za a zo a yaƙi. So Abu Sufyan ya ga rikici ya rikici, ya tabbatar da in manzon Allah ya tunkaro Maka ba za su iya da shi ba. Ya shirya ya je Maka cewa manzon Allah, wallahi wawayen cikin mu ne, ba da sanin mu ba ne, ka duba zumunci ke tsakanin mu, babanka babban mutum ne, wane ne wane ne, don haka muka ƙara wasu shekaru, ya kai shekara 20 ma a zauna lafiya. Annabi ya ƙi ba shi amsa. Ya ce Abubakar ka saba ki, Abubakar ya ce ba ruwana, annabi ya ɗauki mataki a kai. Idan annabi ya ɗauki mataki, mun kanta Bukhari Muslim ɗin nan, cewa idan manzo Allah ya ɗauki mataki, to ko shawara ban bai bashi. Ina fatan fahimta. Umar, a ina ruwana, dama Umar in kai wasa sai maka duka ma. Abu Sufyan haka ya koma kafa ba nauyi, gwiwa ba nauyi, haka abin nan. To kun ji asalin rikicin faɗan mene, faɗan Fatuhu Makka. Da haka next year shine sai manzon Allah ya shirya sojoji, aka je aka ci Makka da yaƙi, Makka ta zama garin musulmai. Jawa kun fahimci wani abun ko? To cikin wannan sai ku kun ga asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan har aka yarjejeniya, kun fahimta kenan abin da fahimta. Muna karatun fiqh an koma kuma tarihi. To Allah ya mu dace. Asirin manzon Allah kenan, ana iya haɗa hulɗar diplomasiya har wanda mene ba musulmi ba. Ina fatan bai, domin wancan kabila ba musulmai ba ne, amma suka haɗa halaka da mene, da manzon Allah. Sannan a hulɗar diplomasiya in an kulla ba a warwarewa, sai in an zo an zauna a tebur an sake warware ta. Amma idan wasu ka kai hari sun warware. Don haka waɗannan kafiran Najeriya da suka zo suka faɗa wa Sardauna shi kisa, ma'ana haka fa shine sun warware wannan alƙawarin da aka yi, domin an yi alƙawarin zama lafiya cewa duk ɗan Najeriya yana da iko ya je ko ina ya zauna, ya rai ko ina a wannan. Sai aka dubi shugabannin manya guda biyu ko haka, sai sama da haka, sai aka ba aka kashe su. To wannan alƙawari, in alƙawari, to sun warware alƙawari kenan. Yawa na fatan fahimta. Ko da sauran da ilmomi da a samu asira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaskiya ana buƙatar sa sira sosai, a zauna ana dirasa, ana kuma alakanta da ta rayuwa ta yau da ake rayuwa, zaka samu ilimi. Allah sa kun fahimta. Shi ne muka mai da martani cewa wai wanda suke cewa wai Saudiya ta haɗa alaƙa da America, don haka Allah ya tsine mata. To ta kaga jahilci ya haifar da wannan matsalar. Jahilci ya haifar da wannan matsala. Ana irin hulɗar diplomasiya da wanda ba musulmi ba akan abin da ba zai cutar da musulunci ba da musulmai. Wannan kuma shugaban zuwa sun ke hukuncin ba kai kawai ɗan karan kaɗa miya ba. Dan baka san hulɗar diplomasiya, baka san komai a cikin rayuwar ba. Kun fahimta?
Sai kuma suna yaban Iran, ai Iran ita ce jamhuriyar musulunci. Me ta na musulunci? In faɗa ba tsaye me ta a faɗa mana me ta na musulunci? Mai Iran ta yi na musulunci? Suna kawai da tuta sai mai da abu musulunci. Me ta yi? Wani masallacin ta gina? Ƙur'ani nawa ta buga ta ba musulmi? Nawa ta nauyin musulmi nawa ta ɗauka? Wace jami'a ta gina ta musulmi ta kai talakawa? Da ka je Saudiya ga wannan hadaya da ake yankawa, haka za a yanka hadaya hadaya a tara mutum miliyan suke aikin hajji, amma Saudiya ta tattala wannan abun, ana bin ƙasashen musulmi masu rauni ana kai masu wannan abun. Ko nan ƙasa yanzu Afirka, nan ƙasar Enugu, wajajen akwa wajen ƙasar Inyamuran nan, akwai makaranta da Saudiya ta gina take ɗaukar nauyin wannan ƙasashen, ana karantar da 'ya'yan Inyamurai da ke musulunta a wajen. Duk wani malami da ke yawo kusan Afirka nan da duniya yanzu suna karantarwa, ko abokan Zakir na nan suke karantarwa a Peace TV, da yawan su 'yan jami'ar Islamiyya ne. Saudiya ta ba ta kashe kuɗinta ta karantar da su. Ka je America, ka je Switzerland, ka je Canada, ka je ina, duk Saudiya take karantar da mutane kyauta wannan abu. Duk Qur'an da kake kallo majana ne, kyauta ake badawa. Maɗaba'a ce aka yi tafi gari guda ga ta nan. Ma duk wannan wai wani mutum bai ganin wannan abu. Sannan duka waɗannan ƙasashen da ake wannan abu suna fada hulɗar jakadanci da Isra'ila fa. Har ita Iran tana da hulɗar jakadanci da Isra'ila, amma Saudiya har yau ba ta iya tabbatar da Isra'ila ba ɗan ƙasa ba. Ko kun san da wannan? A wajen Saudiya sai ba wata ƙasa Isra'ila, da haka babu ambasadon Isra'ila a Saudiya. Ba mu wahan su ne wai ba musulmi, wai ba su taimaki musulmi ba. Kuma ita waccan ƙasar da suke cewa da musulmin ga ta can da mene, tana da alaƙa da China, tana da alaƙa da South Korea, tana da alaƙa da wane, Rasha. Su ma duk kuma kafirai ba ta gumaka su ma suke yi. Allah shi kyauta. Ai ƙasar Saudiya ba mu ce ba ta kuskure ba, shugaban sai ai tafka kurakurai amma matsayin sun dan adam, kuma dole dan adam zai kuskure, amma ana kallon wasu ayyuka na alkhairi nasu, wala dole kuma a jinjina masa, aiba masu, sai a ce Allah ya gafarta musu, Allah ya gyara musu kurakuransu, abin suke daidai Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa akan shi. Amma shugaban Saudiya a halin da ake ciki, wallahi sai dai yabo. Kun fahimta? Amma kuskure cewa sun kawo mawaƙa, sun kawo wane ne wane ne, Allah ya yafe masa wannan abun, amma ba daidai ba ne. Kun mutu abu? To dan an ce wane ya ba daidai ba, ya rusa da aikin shi kenan? Ina tambaye ko yanzu kanmu daidai muke yi? Eh, cikin mu fa wani ya san fa akwai laifin da yake gani fa ba zai taɓa yadda a sani a duniya ba. Ya san aka sani duk ya komai nashi ya lalace kenan. Haka ne ko ba haka ba? Duka ba da a ce 100% daidai muke yi. To daidan rashin daidan ka sai rusa duka daidan da kai. Kana da daidai guda 100, kana da rashin daidai guda 10 ko 15, su rusa wancan daidan ɗinka ba ɗaya kenan. Ina fata mun fahimci wannan abu. To in haka ne, su can ɗin ba su da ba daidai ba ne? Ba su da ba daidai kenan? Ai ba za ka taɓa rayuwa da wani wanda za ka ce wai kilin 100% ba kai sa ba ne. Sai dai ka to koma duniyar mala'iku. Eh, sai ka tashi sama yiwu ka je a buɗe maka ƙofa sama ka zo da cikin mala'iku, to shine ga 100% ba abin nan. Amma kowa sai ka same shi. Ba annabi ya ce ba ingantacce, kullukum kullubun adama khata'un, ko kuma ce kullukum khata'una wa khairul khata'ina at-tawwabun. Hadisi ne tabbatacce, hadisi za su ji 40 ga cikin salasiya, kowa cikin ku yana kuskure. Ga wannan hadisin abu wannan hadisi, kullukum tukhti'una bil-laili wan nahar wa ana aghfiru dhunuba fastaghfiruni aghfir lakum. Haka ne ko ba haka ba? Allah ka samu dace. Wannan ma shi ma ƙara wayar da kai ne ga mutane da ake ruɗa da emotion kawai abuwa ce ka yau Iran ta kai hari fam, mu muka ce to wannan hari tsakanin Iran da America da Isra'ila, Allah ka sa wa musulunci mafita a ciki, dan ba mu san haƙiƙanin wanne ne zai zama maslaha ga musulmi a ƙarshe, a ƙarshen al'amarin ba. Saboda ita Iran duk ƙarfin da take tarawa, duk wanda abin da ke ba fa America da Isra'ila su ne target ɗinta ba. Yanzu wannan wani abu ne coincidence ya faru a tsarin Allah suke bugawa, amma asali target ɗinta, ina da wayoyin maganganu da manyan shugabanninsu sun ce target ɗinsu shine Riyadh.
Ƙasar Saudiya shine target ɗinsu. Kuma a tarihi da muka karanta mun ga irin aika-aikarsu. A karatun shari'a da muke da ku na Ilmal Ajuri, mun kawo wannan karatun. Mun ba ku tarihin Qaramida, mun ba ku daular Qaramida, sannan mun dan ba ku tarihin daular Buwaihawa da Isma'ila da wannan Nusairiya na wannan zamanin, 'yan ƙasar Siriya ɗin nan. Kuma ku in suka samu dama, ɓannar da suke musulunci ba taɓa samun kafiri yawa musulunci irin ɓannar ba. Ba taɓa samun kafiri musulunci ɓannar da 'yan Shi'a Ismailiya suka musulunci ba. 'Yan Ƙaramida da 'yan Nusairiya, Sham ko lokacin Tatar banjin an samu ɓannar da suka yi irin abin da Bashar Assad da 'yan uwansa suka yi wa musulmi a ƙasar Siriya ba. Wannan za ka yi mura ka ce Allah ba shi nasara? Wanda nasarar ka san kanka za ta dawo? Ina fatan fahimta. Shi ma wancan kuma ba ƙaunar shi kake ba. Dan ba ma ƙaunar ka, inna la yuhibbul kafirin ba, Allah bai san kafirai. Kuma ba ma san kafirai. Ba ma san mu ga nasarar sa akai. To kaga abin ya zama mana jakwal kenan, sai dai mai da lamarin ga Allah madaukakin sarki. Allah ka samu dace. Ha. Malik ya cewa kharaja amal fati ila Makka, manzo Allah fata shekarar da aka yi Fathu Makka zuwa garin Makka fi Ramadan, a watan Ramadan, fasama hatta balaga qura al-gamim. Manzo Allah ya ta tafiya, sara yasiru sairan kenan ko, yana ta tafiya, yana tafiya sai da ya kai garin da ake ce da shi a Qura al-Gamim. Jiya kuma ya ce Usfan ko, can ba kuma ya ce mene? Kadid. To za mu zo mu ya ce Qodair kuma, duk mun yi wannan bayanin aje, ina fatan ba a manta ba ko? Yawwa, cewa babban gari yana ɗauke da sunan ƙananan garuka kusa da shi. Dan mai kilomita 5, mu kilomita 8, duk ana danganta wannan gari zuwa menene wannan garin. In muna kudu sai ka ce ai zan tafi Kano gobe. Ka san da ya sauka kwana ɗan gora. Ko ba haka ba? To kuma ba ka ce ba Kano ya tafi ba. Amma tsakanin kwanan ɗan gora da birnin Kano kilomita nawa ne? Ya fi 30 ko? Ya fi 30. Allah samu dace. To malam sai yake cewa fasaman nasu, su mutane suke azumi, thumma da abi qadahin min ma, sannan manzo Allah sa kawo mai da jog na ruwa, kofi irin tambulan haka na ruwa. Fa farafa'ahu hatta nazara nasu ilayhi, manzo Allah daga wannan kofi ya sai da mutane suka kalla tukuna. Manzo Allah ya kan aka ce ya kan raƙumi ya daga tukuna, jama'a kun gani, kun gani, sannan sai kwankwada. Summa shariba, sai ya sha. Faqila lahu ba'da zalika, bayan manzon Allah ya gama karya azumin sa, kaga kenan kowa ya karya nashi, sai aka zo aka ce manzon Allah inna ba'dhan nasi qad sama, wasu cikin mutane sun ci gaba da azumin su. Faqala, sai annabi ya ce ulaikal usat, ulaikal usat, wannan su ne masu sabo, wannan su ne masu sabo. Wannan azumin suke ganin cewa wata da'a ce ga Allah. Kun fahimta? To wani ya koma saban Allah. Saboda mene? Saboda mene? Ta kauce wa karantarwar manzon Allah. Yanzu karantarwar manzon Allah shine idan ana cin kwakwa azumi shine a mene? Ana halin tafiya aje shi. Sai kai kana ganin cewa to ai wannan tunda ni wannan sauƙi ne, domin abin da sabon kwanta kenan. Ai wannan umarni da aka ce a kare azumi ruksa ce ga masu rauni, su kuma suna da ƙarfin yi. Ina fatan fahimta. Amma wannan abin tunda bai dace da karantar manzo Allah ya koma ya zama mene? Saban Allah madaukakin sarki. Annabi ce ulaikal usat, ulaikal usat. Da haka duk aikin da ya ci karo da karantar manzon Allah, ko da kana ganin kusanci ne ga Allah, ya zama saban Allah. Wannan yana kyau mutane su fahimci wannan abin da kyau. Duk wata ibada da kake ga za ka kusanci Allah da ita, ya zama ta saba karantar manzon Allah, sunan wannan ibada saban Allah. Kun gane karatun? Eh? Ko sai an ƙara bayani sosai? Na sha na taɓa wannan bayani ba ɗaya ba biyu ba. Daga cikin matsalar bid'a kenan shi. Shi sa annabi ya ce Allah bai ansa tubar ɗan bid'a sai ya bar bid'an nan tukuna. Kun fahimta ko? Shi sa bid'a ta fa zama laifi, ita ce laifi na biyu cikin laifukan da shi ɗaya ke sai ga ɗan adam na yi.
Shirka ce kawai tafi bid'a a wajen shedan. Shedan yana so batar da kai shine ya dora ka akan shirka, amma in bai ci nasara ba shine dawo da kai dora ka akan bid'a. Don da ya samu ya more, don ya samu a wani abu, saboda bid'a ta fi kowane zama sharri. Shine bautawa Allah da wani abu da ba karantarwa manzon Allah ba, ko kuma ya saba karantarwa manzon Allah, wani shi ake cewa bid'a. Ina fatan kun fahimta. Din da kake ganin kaza za a samu kusanci da wajen Allah, in dai ba matsala zai shi ba, to bata ne. Yawa kun fahimci wani abun ko? Na ba ku labarin sanda wasu mutum suka zo wajen manzon Allah, baya nan. Bayan sun tafi, sai annabi shigo, sai ya ce an ce wasu muna baki. Aka ce me suka ce? Wannan ya ce zai ta azumi ba zai karya ba, wani sallar dare ba zai, wani ba zai aure ba gaba ɗaya. Annabi ran shi ba ce a dawo da su. Da aka zo da su, annabi ya ce ku ne kuka ce kaza da kaza? Suka ce eh ya rasulullahi, ai mun tambaya an ce kai kana yin aure, kai bacci da dare, kuma ka tashi kai sallah, wata ran ka azumi, wata ran ba ka azumi ba. Sai muka ce to ai kai manzon Allah, Allah gafarta maka, ba za mu biye maka ba. Sai ka ji karambani. Ina ba dan fahimta. Shi yasa muka ɗauki ƙoƙari sosai muka dage. Sai muka ce ai ni azumi zan ta yi kullum. To kaga ku gane wannan abu, daga cikin abin da ɗan bid'a suke bata akan shi ko shine su sai su ɗauko wata ibada sai su ta yi, wataƙila tana da asali a musulunci, domin azumi yana da asali a musulunci ko? La ilaha illallah yana da asali a musulunci ko? Haka sai ya zo ya kewa kala yana la ilaha illallah kafa 100. Ina fatan fahimci wannan. Ku kalli yadda ku haɗa abin da wannan fa da wannan. Shi ma wannan mai la ilaha illallah ka taba zai ce maka to la ilaha illallah babu kyau ne? Haka ne ko ba haka ba? In ya gama sai ta astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa qayyum wa atubu ilayhi kafa nawa? Kafa 100. In ka gama sai ya ce ka ce mashi wannan fa, sai ya ce istighfari ne fa. Istighfari babu kyau? Kuma Allah ya ce qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Kaga ya jefa rikici kenan mala. Kun lura da abin nan ko? In ya gama Allahumma salli ala Muhammad al-Fatihi wa sallallahu alaihi wa zuwa ƙarshe, in ka ce ka sai ce salatin annabi ne babu kyau. To yanzu kaga da la ilaha illallah da astaghfirullah da salatin manzon Allah duk abubuwa ne masu kyau. To yanzu wannan ka raba shi da wannan ka ce wannan abun bid'a ne, saban Allah ne, yana da wahala idan ba Allah ya azurta shi da imani ba. Shi sa bid'a ta fi wahala wankewa. Kaga mai zina da mai luwaɗi da mai caca yana sauƙi ka sa soson sabulu na aya da hadisi da bayani ka wanke mai matsalar shi. Amma mai bid'a shi yana ganin ya ƙara kusanci da Allah, kai kana hana shi. To wa'yancan masu da suka zo gidan manzan Allah zamanin manzan Allah, wanda ya ce zai ta azumi, ko ba haka ba, kullum zai azumi. Azumi abu ne mara kyau? Azumi abu ne mara kyau? To ɗaya kenan. Shi kuma wancan da ya ce sallah zai ta yi da dare, in aka tambaye ka sallah abu ne mai kyau ko mara kyau? Eh, ina jin da a wannan zamani ma sai an jinjina masu a ce kajin mazaji, ko ba haka ba? To wanda ya ce shi zai ta bautar Allah ne ba zai aure ƴar kowa ballantana ta zama mai matsala. Kaga zahiri abu ne mai kyau yake ko? To amma mai manzon Allah ya ce? Ya ce ni ne manzon Allah, na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku sanin Allah, amma ina da mata, ina yin bacci da dare, in ta yin sallah, ina yin azumi, wata ba zan azumi ba. Annabi ce fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Duk wanda ya kyamaci sunna ta, abin da na kawo, tsarin na kawo, to ba shi ba ni. Da haka wannan ibadar da waɗannan sahabbai za su je suna yin ta ba su daina ba, to daga ranar ba manzon Allah ba su. Tare da sallah ce, karatun Qur'ani, azumi ne. To haka shi ma nan tare da salati kake, istighfari kake, tunda ba tsarin kantar manzon Allah ba ne, saban Allah ne, baka da lada. Ina fatan fahimta. Baka da ladan wannan aiki din. Da haka duk wani ai wata hanya zaka bi ka bauta Allah madaukakin sarki, dole ta zama karantar manzon Allah ce. Shi yasa kaga mu ƴan salafiya, alhamdulillahi rabbil alamin, duk abin da muke dama kun sa mana suna ma, me kuka sa mana suna ma? In mun ga hadisi, tabanu ka ga hadisi. Da haka duk abin da mana kace kaza, mu ce maka ka duba Bukhari, Duba Abu Dauda, duba Tirmidhi, duba Nasa'i. Ga hadisin kuma wani ya ce ingantacce ne, wani ya fitar da shi kaza, wani fitar da shi kaza, wani sharhin sa kaza. Mu faɗa mun tattara muka littafi kenan. Shi yasa muka dan aje wasu nan kusa. Ina fatan fahimci wannan abin. Ahlus sunna suke da wannan abu, amma sun kace wannan salatu faɗi, wannan wazifar da kuke a wannan ina ta samu asali? Wallahi sai da ce maka eh to an yi mafarki shehu dai ya ga annabi ya kazatan ya bashi kaza. Ba aya ba hadisi. Dariƙa ba ta da aya ba ta da hadisi. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk wani batattun hanya zaga ba su aya ba hadisi. Shi yasa da yawan zaga suna faɗa da hadisan manzon Allah. Da yawa zaka su ce maka eh in Qur'ani ya saba, in hadisi ya saba Qur'ani, in hadisi ya saba hankali, saboda hadisi yana shaƙe musu wuya. Jama'a kuma ci wani abun ko? Allah kyauta. Don haka annabi ya ce da wannan ula'ikal usat, ula'ikal usat, wannan masu saban Allah ne, lalle wannan masu saban Allah ne, saboda sun kauce karanta manzon Allah a wannan babi din. Kun fahimci wani abun ko? Su a ganin su sun fahimci wani abu ne, amma sai annabi ya mai kuskure. Sannan kuma wannan yana karantar da mu kenan duk sanda aga mutane sun kuskure suna da buƙata amma za a faɗakar da su akan wannan lamari din. Yana ga cin laifi da ke tabbatar da laifi ya ci gaba zama shine waɗanda suka sani su ga an yi ba daidai ba su ja baki su shiru. Kun fahimci abun ko? Kun ga an yi ba daidai ba to za ku gyara kowa da ƙarfin ƙarfinsa. Idan ka san baka da ƙarfin gyarawa sai ka ga wani. Wani mutum kwanaki ya zo ce malam akwai wata matsala ke faruwa, ƴaƴan mutane ake ɗauka ana kaiwa ana fasikanci da su, yara ƴan ƙanana, ƴan shekara sha, ƴan mata shekara 15, 14, 16. Ya ce ga wajen da ake wannan abin can wajen hanyar gidan rediyon can ko talabijin ne, wajen mango mango ne, ce akwai gidajen hotel kaza kaza. Ya ce shi ba zai iya cewa shi ba malami ba, shi ba kuma ɗan sanda ba, amma shi da ya zo ya faɗa. Ko muka yi huɗu ba muka yi wazi akan wannan magana, mu mun gama namu, saura kuma sai su ci gaba da nasu, hukuma kenan. To kowa zai ajiye gwargwado da abin da zai iya, amma ka ja baki a shiru. Allah ka samu dace. To mu ci gaba. Imam Bukhari, Imam Muslim ce wa qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Abdul Aziz ya'ni ad-Darawardi an Ja'far bi hadha al-isnad wa zada faqila lahu inna an-nasa qad shaqqa alaihim as-siyam wa innama yanzuruna fima fa'alta fada'a bi qadhin min ma'in ba'da al-asr. Wannan dai hadisi ma ya samu sai dai ta hanyar Qutayba dan Sa'idu daga Abdul Aziz Ad-Darawardi daga Jafar ibn Muhammad daga babansa Muhammad, ina fatan fahimta. Yace wa zada sai ya ƙara cewa wakila faqila lahu, aka ce da manzo Allah inna nasa qad shaqqa alaihim siyam, mutane fa azumi ya zama tsani akan su, ya kuntata, suna shan wuya, wannan ma yanzuruna fi ma fa'alta, suna sauraron me zaka aikata. Fada abi qadhin min ma'in ba'da al-asr, bayan sallar asar manzo Allah sai aka kawo masa ruwa, shine daga ya sha. وقال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن مثنى وابن بشار جميعا عن محمد بن جعفر قال أبو بكر حدثنا غندر عن شعبة عن محمد بن عبد الرحمن بن سعد عن محمد بن عمرو بن حسن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في سفر فرأى رجلا قد اجتمع الناس عليه وقد ظلل عليه فقال ما له؟ قالوا رجل صائم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس من البر أن تصوموا في السفر. Imam Muslim ya sake samo wannan hadisi daga Abubakar ɗan Abu Shaiba da Muhammad ɗan Musanna da Muhammad ɗan Bashar, dukkan suka samo daga Muhammad ɗan Ja'far. Qala Abubakar, Abubakar bin Abi Shayba wajen karantawa sai ya ce haddathana Gundar, domin shi wancan Muhammad ibn Ja'far shine ake wa laƙabi da Gundar. Sai ya ce Gundar ya ba mu hadisi an Shu'ba daga Shu'ba an Muhammad bin Abdurrahman bin Sa'ad daga Muhammad dan Abraham dan Sa'ad an Muhammad bin Amr bin Hassan daga Muhammad dan Amr dan Hassan an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma daga Jabir dan Abdullah Allah ƙara masa yadda kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safari, manzon Allah kasance a wata tafiya, fara'a rajulan qad ijtama an-nasu alai, Sai ya ga wani mutum mutane sun cincirundo a kansa, wa qad dhullila alayhi, an mai inuwa. Fa qala, sai ya ce, malahu, me ya faru da wannan fa? Fa qalu, sai suka ce, rajulun sa'im, wani mutum ne ke azumi ya ƙi karya. Ina fatan fahimta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysa min albirri an tasumu fi safar. Ku sani bai daga cin da'a ga Allah ku ringa yin azumi alhalin tafiya. Bai daga cin da'a ga Allah yin azumi ne a halin tafiya. To kun ga a nan shi sa wasu ƴan mazhabin kamar isu ƴan mazhabin Zahiriya wasu ke cewa in dai kai tafiya wajibi ne kai mene? Ka ji azumi. Ga annabi ya ce ba daga cin da'a ga Allah kana tafiya kai azumi. Amma mun kanta a baya kuma za mu kanta wasu hadisi a babuka na gaba cewa a'a, ba laifi ba ne mutum ya azumi yana in dai zai iya. Amma me ma'anar wannan laysa min bi asam fi safar? Shine sai ka kalli me ya faru annabi huɗu wannan magana. Shine ga wani can yana fama da azumi har ya kwanta ya kasa motsi, ana ta mai fifita, ana yafa mai ruwa. To irin wannan mutum to ba da'a ce ke wa Allah ba. Kun gane abun? Kenan duk wanda azumi ke galabaita ke wahal da shi yana tafiya, to wannan shi ba da'a ke wa Allah ba. Wannan azumin ya ci abincin shine da'a ga Allah. Na kuma mutum abun ko? To kan wani kuma ya zo ce mai yana cikin gari, yana nan zare kawai ce wallahi shi ma yana shan wahala irin azumin nan. Wallahi wannan wani ya irin wannan tambaye fa kwanaki. Nan wani zuwa masallaci ne, to malam, kamar yadda ake wani abun, idan mutum na shan wahala azumi zai ajewa kenan shi ma lokacin yara ma. Kun fahimta? Na ce a sai ka yi. Kuma shi gaba da yi. Ashe ka ga malam ya so ya taka wata tudu ne kawai mun je lahira ce wane ne ya ce mun. Ina fatan fahimta. Allah ya kyauta. Shi yasa duk sanda ake wa'azi malam, in ka faɗi magana to in ka san akwai kafa da wasu za su makale shi abin nan, to rufe ƙofar nan dama. Idan baka rufe ta ba, za a ce daga bakinka aka ji a ce ai taɓanna kuma. In dai Allah na maka kafar, to kamar zaka kiyaye ta, ka rufe ta. Malam ce qala haddathana Ubaydullah bin Mu'adh qala haddathana abi qala haddathana Shuba an Muhammad bin Abdurrahman qala sami'tu Muhammad bin Abd bin Hasan yuhaddithu annahu sami'a Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma yaqulu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan bimithlihi. Malam da ya sake koma wata makaranta ta Allah saka musu alkhairi. Wannan hadisi yake ta liguguta, ya je nan makaranta, ya je nan, ya je Basara, ya je Kufa, ya je Hijaz, ya je Maka, ya je Madina, ya je Misra, yana ta koyo hadisi guda ɗaya. Za suna da juriyar karatu gaskiya. Kai yanzu aka sauke mulha da kai so biyu sai ka ce to amma a canza littafi mana. Ina fatan fahimta. Saboda kai kana gana bata maka lokaci ne. Kuma duk sanda aka karanta sai ka samu fa'ida. Ana Nukhbatul Fikr da kai so biyar sai ka ce ka ai wannan an gama malam da an sa wa samu babban littafi a sa. In kuma da a zaure malam sai ka je ai sauka 20 da kai ma baka gaji da littafi ba. In ka sauke naka, in wani ya zo zai karanta, kana Izziya ne to aka buɗe ka Izziyar kuma a ƙara karantawa. Wani ya zo shi ma zaka sake buɗewa. Sai ka ga ana karatun da kama duk ya zama ya bi jiki. Allah dai samu dace. Yace haddathana Ubaydullah bin Mu'az, ya ce Ubaydullah dan Mu'az al-Anbari ya bashi hadisin an qala haddathana abi, ya ce baban shi Mu'az ibn Mu'az ya bashi hadisi. Shi kuma ya ce haddathana Shuba, Shuba wa hadisi an Muhammad bin Abdurrahman qala sami'tu Muhammad bin Amr bin Hasan yuhaddithu annahu sami'a Jabir. Muhammad dan Amr dan Hasan ya ji Jabir yana ba da hadisi, ya kulu yana cewa ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan bimithli, manzo Allah ya gani mutum sai ya kawo irin wacce ruwa ta gabata cewa an lulluɓe shi, sai manzo Allah sai ya fara da shi zuwa ƙarshen hadisi din. Malam sai ya ce qala haddasa wa qala haddathana Ahmad bin Usmana النوفلي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة بهذا الإسناد نحوه وزاد. قال شعبة وكان يبلغني عن يحيى بن أبي كثير أنه كان يزيد في هذا الحديث وفي هذا الإسناد أنه قال عليكم برخصة الله الذي رخص لكم. قال فلما سألته لم يحفظه. Wannan hadisi ma ya sake samu ita ta hanya cewa daga Ahmad dan Usman Naufali, daga Abu Dawuda At-Tayalisi kenan, daga Shu'ba, ya ce Shu'ba ba shi hadisi bi hadal isnadi, da wancan isnadi ya gabata daga Muhammad dan Abrahman, shi kuma daga Muhammad dan Amr ko daga Jabir. Yace bi hadal isnadi nahawu, irin wancan da ya gabata, Waza da sai dai a nan ya ƙara cewa qala Shu'uba, Shu'uba sai ya ce wa kana yabluguni an Yahya bin Abi Kathir, labari kan isar da ni da yakan ishe ni daga malamin mu Yahya ibn Abi Kathir, annahu kana yazidu fi hadha alhadith, cewa yana ƙari a cikin matanin wannan hadisin, wa fi hadha isnadi, da kuma wannan isnadi din, annahu qala, cewa annabi ya ce alaikum bi rukhsatillah, al'umma ina umarta ku ku riƙe saukin da Allah ya baku, alladhi rakhasa lakum, saukin da Allah ya muku ku riƙe shi. Jama'an fahimci wannan abun ko? Sai ce kala ce falamma sa'altuhu, lokacin da na tambayi malami na, lam yahfazhu, sai gashi bai haddace wannan, bai ya ce bai haddace wannan hadisi. Ma'ana Imamu Shu'ba ya tambayi malamin sa mai suna Muhammad ibn Abdurrahman, ai shine malamin sa wannan hadisin ko? Yace to yana samun hadisi nan daga Yahya ibn Abi Kathir, wannan ƙarin alaikum bi rukhsatillahi allazi rakhasa lakum. Kun gane wajen? Kun fahimci abin kuwa? To wannan ƙarin bai samu daga malamin shi Muhammad dan Abdurrahman ba. Sai ya tambayi shi uba din, sai ya tambayi malamin sa, to wannan ƙarin kana da shi? Sai ya ce gaskiya shi bai haddace wannan ƙarin ba. Wannan kuma ba matsala ba ne idan a ilimin hadisi, idan aka samu malami ya karantar da hadisi, kun fahimta? Yi ta hanyar fiqat amintattu zuwa ta daga wajensa, sai wata aka tambaye sai ce shi yana shakka ya karantar da wannan ko bai karantar ba, aka ce za a shi wannan ƙarin a ci gaba da in dai su fiqat da wanda suka karanto daga gare shi din. Zai suke cewa minhum man haddatha wa nasiya, ana sa mutum ya karanta kuma ya manta ya karanta abu ya karantar da abu. Ya kuma mun mu ko? Ƙari kuma cikin isnadi idan fiqa ne ya tabbatar da ƙari din, ina fatan fahimta, suka ce ziyadatu rawi ma abin nan mazidu fi mattasil asanid, ana ansar ƙari irin wannan in ba an samu wasu hanyoyi da suka nuna wanda ba ƙarin shine marjirajihi ba. Ina fata wannan wani bayani mai zurfi na ilimin hadisi, Allah samu dace. To malai cewa kana ya buluguni ko haka ne? A ƙarshen babu ma kenan ko? Eh? Wannan shine ƙarshen babi na wannan babi insha Allah ta'ala. A taƙaice dai wannan babi abin da kantar da mu shine idan dai kana azumi sai wahal da kai, to ka karya shine sauƙin Allah madaukakin ka an sa kai. Amma in ka ci gaba da wannan azumin alhalin kana shan wahala, to ba ruwan Allah da wannan azumin naka, kuma kana cikin masu saban Allah ne ma.
Ga matafiyi kawai ko?
Matafi fa, matafi ake magana. Na taɓa yin wannan karɓan ne wannan tafiya ɗin, wata ran ina tafiya na riƙe azumi na. Wallahi da na je wajen malam kawai malam ka na je na dawo can wajen goshin la'asar ce kai na ji wuya malam, sai na koma na je na samo fanta da bare, ba abinci ba, samo fanta da bare, na samu wani mai lemun bahaushe, ni ce to ba cin nan wajajen ba ne. Ce malam eh ni musulmi lafiya ta azumin nan ne matafi ne kaza kaza. Ka sa abin da ya ce ce malam tun daga wuce nace kai wannan mutum na cin wani hali. Amma saboda ustazanci na da malam dole sai Allah kyauta. A kawai dole sai mutum ya kai azumi kana ga a'a she shan ruwan a wajen shine da'a ga Allah.
Na'am.
Ina fata an bance wannan abu. Don haka ai kiyaye. Malam ce babun la yanbaghi an ya'iba as-sa'imu 'ala al-muftiri wala al-muftiru 'ala as-sa'imi fi safar. Wannan babun zai bayan cewa bai kamata ba an ya'iba as-sa'imu 'ala al-muftiri, wanda yake azumi ya aibata wanda baya azumi, as-sa'imi azumi, al-muftir wanda baya azumi. Bai kamata kai da kake azumi ba ka ringa gan cewa kana da wata falala akan wanda baya azumi. Ka san akwai irin wannan abun ko? Ce ha ana ragwaye ne. Wai da kun sa ƙasar da wai har wanda ba sa yin sahur ma wai tutiya suke, ai ni ko ba na ma yin sahur. Ina fatan fahimta. To kaga da ilimi yanzu suka gane ashe jahilci ne ma wancan abun. Wani kuma sai ce ai shi bai cin abinci sai an fito sallah. Kaga dai jahilci ne wannan lamarin. To dan kan ana tafiya sai zama wannan yana azumi wannan bai azumi, to kai mai azumi kar ka ce zaka aibata wancan saboda ba azumi ka ce da shi rago ne. Shi ma walal muftir ala sa'im fi safar, haka mai mara azumin kada aibata mai azumi in dai wancan zai iya, amma zai iya aibata idan zama ba zai iya bai dage sai yayi. Jama'a kun bance wannan abun ko?
مالك قال حدثنا حداب ابن خالد قال حدثنا حمام بن يحيى قال حدثنا قتادة عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ل16 مضت من رمضان، فمنا من صام ومنا من أفطر، فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. Wannan hadisi daga an samu daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa da ce da zauna ma a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun ji yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li 16 madat min Ramadana, 16 ga watan Ramadan. Fa minna man sama, cikin musabai akwai wanda yake azumi, wa minna man aftara, cikin mu akwai wanda kuma ya aji azumin. Falam ya'ibu sa'imu alal muftir, wanda ke azumi bai aibata wanda ke baya azumi ba, walal muftir ala sa'im, wanda ya aji azumi kuma bai aibata wanda baya azumi ba. Allah samu dace. Za mu kwana, lokaci ya ƙurin. Allah kai mu mako na gaba sai mu tashi akan hadisi na gaba, haddasana Muhammad bin Abubakar al-Maqdimi. Allah samu dace. Abin kai dai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai kuma Allah ya shafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tahawunu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha bina, ثأرنا ala man zalamana, wansurna ala man adana, وانصرنا على من أنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تحل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.